والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin Lahadi wanda ya dace da 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 24 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 233. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 234 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Sai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji ta ala ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda suka cika a cikin ku, ma'ana suka mutu, wa yazaruna azwajan, kuma ya kasance sun bar mataye na aure, yatarabbasna, su matayen za su yi zaman jira, ba za su yi aure ba, ba za su bayyana ba ga zawarawa da ke son su aure su, za su yi zaman jira na arba'ata ashhurin wa ashra, watanni 4 da kwana 10. Fa idza balagna ajalahunna, idan sun kai ajalinsu wanda shari'a ta iyakance musu, wata 4 da kwana 10 sun kammala ta kaba, fala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku waliyansu ko ku iyayensu, fi ma fa'alna, cikin duk abin da suka aikata na ci gaba da yin ado bayan wucewar kwanakin takaba, fi anfusihinna, game da kawunansu, bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'a. Wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji ta'ala mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa. Wannan aya ita ce ayar da take magana dangane da hukuncin takaba a cikin shari'ar musulunci. Mace idan mijinta ya mutu za ta yi jinkiri, ba za ta yi aure ba, ba za ta bayyana ba ga dukkan wanda ya bayyana yana son ya aure ta har sai bayan shuɗewar wata 4 da kwana 10. A wannan zama da za ta yi, za ta nisanci ado gaba ɗaya. Babu ita babu kwalli, babu ita ba shafa hoda, babu ita ba yin amfani da man shafawa mai ƙanshi, ba za ta yi ƙunshi ba, ba za ta yi kitso ba a tsawon waɗannan kwanaki, wata 4 da kwana 10. Za ta sanya tufafin da ba na ado ba, babu ita babu sarka, ba wani awarwaro, babu zobe. Wannan shine zama na takaba. Za ta nisanci gaba ɗaya kayan ado. Kayan da za ta bari a jikinta shine yanayin kaya waɗanda suke ba yabo ba fallasa. Wannan baya nufin cewa ba za ta yi wanka ba. In tana buƙatar yin wanka za ta iya a kullum, in ma za ta iya sau biyu ko sau uku, don saboda ana cikin yanayi na zafi, ya halatta. Wannan baya nufin cewa ba za ta wanke tufafi ba, za ta iya wanke tufafinta, sai dai ba za ta sa musu turare ba, ba kuma za ta sa musu ko da hayaki na turare na wuta ba, ba kuma za ta sanya kaya na ado masu kyawu ba, kaya za ta sa na tsaka-tsakiya wanda babu yabo ba fallasa, har tsawon watanni 4 da kwana 10. Ina fata an fahimta. Wannan aya da Ubangiji ta'ala ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallazina ismul mawsul ne. Ka'ida duk inda aka sami ismul mawsul, allazi, allazani, allazina, allati, allatani, allati ko allati da makamantansu, dole ya samu sila. Jumla da za ta zo wadda za ta cika ma'anarsa. Ita kuma wannan sila ɗin lallai ne ta ƙunshi wani lamiri da zai koma zuwa ga shi al-mawsul din. Ina fatan kuna fahimta. Dole ne wannan sila al-mawsul din. Ina fatan kuna fahimta. Dole ne wannan sila ta ƙunshi lamiri da zai koma zuwa ga mawsul. Da Ubangiji ta'ala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lallai ne tun daga yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, a samu zamiri wanda zai koma zuwa ga lafazin allazina, domin silatul mawsul. Anan a zahiri ba mu ga lamirin ba, amma ana kaddara shi ne wajen wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan ba'dahum ko ba'da wafatihim. Idan kace ba'dahum sai zanto hum ɗin nan yana kuma zuwa ga allazina na farko. In ma kace ba'da wafatihim ko ba'da mautihim, sai zanto him ɗin nan zamiri ne da ke koma zuwa ga allazina na farko. Lalle ne a kaddara masa wannan. Yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. To kuma wajen yatarabbasna, su wane ne za su zaman jira din? Mataye da aka bari. Wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna, wa yazaruna azwajan fazawjatu yatarabbasna bi anfusihinna. Nan ma sai ka sake kaddara fazawjat, sai zanto yatarabbasna, yatarabbasna sai zanto khabar ne, za ka kaddara masa mubtada. Ina fatan kuna fahimta. Idan muka kalli ayar gaba ɗayan ta sai mu ga cewa lafazi ne am, ya shafi dukkan wata mace wadda mijinta ya mutu, to wannan shine iddarta, iddatul mutawaffa anha zawjuha shine arba'atu ashhurin wa ashr, wata 4 da kwana 10. To amma idan muka lura da ayar da ke cikin suratul talaq, faɗin Allah ta'ala wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun, wanda take cewa ma'abota juna biyu kuwa ajaluhunna iddar su shine an yada'na hamlahunna, su sauke abin da ke cikin su. Daga lokacin da suka sauke abin da ke cikin su, sawa'un haihuwa suka yi ko bari suka yi, to shikenan sun riga sun fita daga idda. To idan matambayi ya tambaye ka, mace ce mijinta ya mutu, sai ya kasance kuma tana da juna biyu, wannan ayar ta ce da ita ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, tunda mijinta ya mutu. Waccan ayar ta ce da ita wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, tunda da juna biyu ce ita. Yanzu a nan da wata aya za ta yi aiki? Za ta yi aiki da ayar cikin suratul baqara ko za ta yi aiki ne da ayar cikin suratul nisa? Ta suratul talaq. Ala kulli halin ana ce mata suratul nisa'i subura, waɗansu malaman suna kiranta haka, amma mu ƙyale suratul talaq tun da shi aka sani. Za ta yi aiki da ayar suratul baqara ko za ta yi aiki da ayar suratul talaq? Saboda kowanne am. To malamai suna da ka'ida, suka ce idan an samu am da kuma wani am dan uwansa sun yi ta'arudi, dole a yi tarjihi ɗaya akan ɗaya, domin duk wanda aka yi tarjihi sai ya zanto shi ne yake takhsisi na wanda ba a yi tarjihi. Ina fata an fahimta. To a irin wannan yanayi sai suke rajjaha umumin da ke cikin wa ulatul ahmali dan ya zanto shi ne umumin sa yafi ƙarfi sama da umumin da ke cikin wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin. To a wancan yafi ƙarfi ta fuskar gamewar lafazi sama da wannan. An yadda wannan din ma lafazin sa gaban mene ya shafi kowace cewa in dai miji ya mutu wata 4 da kwana 10 za ta yi ta kafa. Wancan kuma ya shafi kowace mace cewa in dai miji ya mutu, a in dai an sake ta ko in dai ba ta tare da miji kuma tana da juna biyu, to idda ta shine haihuwa. To amma wancan ya fi ƙarfi. Saboda me suka rinjayar da wancan akan wannan? Dalilai guda biyu. Dalili na farko hadisi, dalili na biyu ka'ida ta larabci. Hadisi ya tabbata, hadisin Subai'a al-Aslamiyya, wadda mijinta ya mutu ya bar ta tana da ciki, bayan mutuwar sa da waɗansu ‘yan kwanaki, iddat layan 7 ko 10 ko wani abu makamancin haka, shike nan ta haihu. Tana haihuwa sai ta ci gaba da ado. Manzon Allah kuma ya tabbatar da ita akan wannan. Wato kenan wannan ya nuna ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna ya fi ƙarfi sama da me ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashr. Domin da ta yi aiki da ayat suratul baqara, da ko ta haihu za ta ci gaba da ta kaba har sai bayan wata 4 da kwana 10. Amma tunda wancan ayar ta fi ƙarfi ta fuskar umumi, wato hadisi ya tabbatar da wannan. Ta fuskar harshen larabci suka ce me ya tabbatar da umumi a nan, me ya tabbatar da umumi a can? Abin da ya tabbatar da umumi a nan gurin lafazin azwajan. Abin da ya tabbatar da umumi a can gurin ulatul ahmali. Idan muka ɗauki ulatul ahmal, ulatu mudaf, al ahmal mudaf ilai. Ina fata an fahimta. Ka'ida idan aka yi idafa zuwa ga Lafazin da yake mu'arraf bi al, wannan siga ce daga cikin sigul umum. Lokacin da aka yi idafa zuwa ga lafazin da yake mu'arrafun bi al, to siga ce daga cikin sigul umum. Amma wannan kuwa aljumu'ul munakkara, ba duka malaman nahwu ba ne ba suke da cewa ta tamil umum. Waɗansu malaman nahwu suna ganin jam'i munakkar baya ɗauke da umum, wanda ba munakkar ba shi da yake ɗauke da umum. Allah ko sai wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan, kaga azwajan munakkar, da haka umumin sa baya da. Amma tan ulatul ahmali an yi idafa zuwa ga mu'arraf bi al wanda ke umumin sa ya fi ƙarfi, da haka sai a rinjaye ta shi akan dan uwansa, sai ya zanto wannan am ne amma wancan khassafa. Inna an gane ku? Ma'ana idan an samu umumi guda biyu, wanda ya fi wani ƙarfi sai a yi rinjaye da shi akan dan uwansa. Duk wanda ya zanto shine arraji sai ya zanto khas, wanda ya zanto marzu sai ya zanto shine makhsus. Amun da khalahu takhsis shine wa in yakum al-umumu min wajhin zahar fal amalu bi tarjihi hataman mu'tabar. Ma'ana dole idan an samu umumi guda biyu wanda sun yi ta'aruzi ta wani ɓangare, dole sai an rinjayar da dan wani akan dan uwansa. In kun gane kun gane, in ku gane kuma Allah zai bani lada, na tabbatar. Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra fa idza balagna ajalahunna wala junaha alaykum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Idan wata 4 da kwana 10 sun wuce, to shikenan babu laifi akan ku dan sun ce za su yi ado ko za su ci gaba da shafa mai ko za su ci gaba da yin ƙunshi ko za su yi kitso ko za su yi duk abin da suka yi wanda da aka haramta musu lokacin kwanakin takaba, yanzu babu laifi idan sun yi bayan wucewar wata 4 da kwana 10. Shine fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wani hadisi an karbo daga Zainab ibnatu Abi Salma qalat, tace lamma jaa na'yu Abi Sufyan min ash-Sham, lokacin da labarin mutuwar Abu Sufyan ya zo daga Sham, da'at Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha bi sufratin fil yawm ath-thalith. Ummu Habiba ita ce Ramla ya ga Abu Sufyan, sai ta ce a kawo masa sufura, wato wani abu na ado da mata suke amfani da shi a wancan lokaci mai kama da hoda, ko kace hoda irin ta zamanin. A rana ta uku ta ce a kawo masa hoda, fa masahat aridaiha, sai ta shafa a kumatunta, wa zira'aiha, da hannayenta, wa qalat, tace inni kuntu an hadha la ghaniyatu, wallahi ba ni da buƙatar a ce sai na shafa hoda, ba ni da buƙatar a ce sai na shafa mai shafawa ko wani kayan kwalliya, laula anni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, ba dan na ji manzon Allah yana cewa ba, la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir, ba shi halatta ga dukkan matar da ta yi imani da Allah kuma ta yi imani da ranar ƙarshe, an tuhidda ala mayyitin fawqa salasin, da ce za ta yi ta kaba, zama ba tare da ado ba dangane da wani mamaci da ya mutu sama da kwana 3, illa ala zaujin, sai in mijinta ne. Amma duk wanda ba miji ba, ba za ta yi masa takaba sama da kwana 3 ba. Ma'ana kenan ana yin takaba karama, ana yin takaba babba. Karamar takaba a ce mahaifinki ya rasu, wani wanki ya rasu, wani kaninki ya rasu, wani babban ɗanki ya rasu, sai kika tsaya kwana 3 babu ado, wannan babu laifi. Amma ɗoriya akan kwana 3 to kin shiga cikin haramun kenan. Miji kuwa shi wannan saboda girman haƙƙinsa, saboda girman alaƙar, sai kin yi wata 4 da kwana 10 sir ba tare da kin yi ado ba. Shine da lokacin da Abu Sufyan mahaifinta ya rasu sai ta daina ado. Bayan shuɗewar waɗannan kwanaki guda 3 sai ta ce a kawo mata kayan kwalliya ta shafa dan ta nuna cewa bai dace ba mace ko da mahaifinta ne ya rasu ta ƙi yin ado sama da kwana 3 sai in miji ne. Sai ta karanto wannan hadisi na manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tace illa ala zawjin, sai fa in miji ne za ta yi wata sama har wata 4 da kwana 10, fa innaha tuhiddu alaihi arba'ata ashhurin wa ashra, za ta yi ta kaba ga mijinta har wata 4 da kwana 10. Wani hadisin daban wanda Imam Muslim ya rawaito an karbo daga Ummu Atiyya tace manzon Allah ya ce la tuhiddu imra'atun ko la tuhidda imra'atun ala mayyitin fawqa salat, mace ba za ta yi ta kaba ba akan wani mamaci sama da kwana 3, illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra, sai fa miji kadai shine za ta yi masa takaba har wata 4 da kwana 10. Wala talbas thawban masbugan illa thawba asfin, wala taktahil wala tamassa tiban illa idza sahurat nubdatan min qistin aw azfar. Manzo Allah yake cewa dan mijinta ya mutu za ta yi takaba, ba za ta sanya wani tufafi ba wanda aka rina shi, saboda tufafi da aka yi masa rini an yi masa rini ne dan ayi ado, dan ayi kwalliya, da haka bai halatta ita kuma ta yi ado ba.
Wala taktahil, ba za ta sa kwalli ba. Ko da ko kwallin nan maganin ta yi ne dan magance mata wani ciwo na idan da aka ce ciwon ba zai ko ba sai ta sa kwalli, bai halatta ta sa. An gane ko? Wala ta masa tsiban, ba za ta sanya turare ba, illa idza tahurat, sai in ta samu sarki, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da kace da wannan kaɗan kenan daga cikin hukunce hukuncen ta kaba. Da zaran miji ya mutu, mace za ta shiga kaba. Idan ba ta samu labarin mutuwarsa ba, ya mutu da kwana 2 sannan labari ya zo mata, labari na zo mata kai tsaye za ta tashi ta cire kayan da ke jikinta na ado ta sanya kayan da ba na ado ba. In da akwai kayan kwalliya sai ta cire, in da ta shafa mai, ta shafa turare, ta shafa hoda, ta sa kwalli, duk sai ta je ta wawwanke fuskar ta wawwanke hannunta, ta zauna daga ita sai wannan kaya waɗanda suke ba na ado ba. Ta shiga ta kaba kenan. Lokacin da za ta shiga wannan kaya, za ta shiga da niyyar za ta yi ta kaba. Niyya kuma a zuciya ake kulla ta, ba a furta ta baka. Ba a jiran cewa sai waɗansu mata sun zo sun shigar da ita kaba. Sannan idan ta yi wata 4 da kwana 10, to waɗannan wata 4 da kwana 10 sun riga sun shuɗe, shikenan ta fita daga ta kaba. Kawai za ta ci gaba da yin abin da da ba za ta yi ba. Ta ci gaba da yin ado, ta ci gaba da shafa mai ko turare gwargwadon yadda ta so, ba sai kuma an zo an yi wani biki na za a fitar da ita daga takaba. Cewa a yi bikin sanya mace takaba, duk wannan al'adu ne ba su da asali cikin addini. A zo kuma a yi wani biki za a cire ta daga takaba, har mata su kwana a gidanta, ana wani karatu ba kai ba gindi, duk al'adu ne ba su da wani asali cikin addinin musulunci. Ya kamata duk a nisance su, ko malamai su faɗakar akai kuma su yi wa'azi akai. Yawanci waɗansu masu mata masu takaba a waɗansu wuraren za ka sha mamakin abin da suke na al'ada. Waɗansu har ba sa kwanciya sai a wani irin yanayin kwanciya na musamman. Waɗansu kuma za su yi matashin kai da wuka, wai in ba haka mijin ma zai fatalwa ya dawo mata. To kuma tun da kina son shi ya dawo ba shi kenan ba an huta. To kuma in ya dawo kuma sai ki kashe shi. Wai za ta kwanta da wuka dan saboda ko da kar mijin ya yi fatalwa ya dawo mata. Waɗansu za a gan su cikin waɗansu baƙaƙen kaya kullum cikin baƙin kaya. Waɗansu kullum an ba su wani ƙaton carbi da wani karatu da za su riƙa yi a kowane yini. Duk wannan ba da asali cikin addini. Ba wanda ya ce sai kin riƙe carbi. Ba wanda ya karanta miki ga wani abu wanda shine mai takaba za ta rinka karantawa daga lokacin da miji ya mutu har ta kare takaba. Lokacin da kika tana shi, kika ji takaicin rasuwarsa, sai ki haƙuri, sai ki samu ladan haƙuri, sai ki daga hannu ki addu'a, ki roƙa masa gafara, ki roƙa masa rahama. Wannan wajen roƙon gafara da rahama, ko da cewa kika yi Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu, Allahumma afu anhu. In ma baki iya larabci ba, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka masa gafara, ya Allah ka masa rangwame, ya Allah sanya ya masa zama cikin kabarinsa. Kin yi addu'a irin wanda ake buƙata a sunna. Ba wani dogon karatu ne da sai wani malami ya zo ya karanta da ke ba, ko sai an baki wani littafi din ki je kina yi, wani lokacin kin san me kika faɗa, wani lokacin ki san me kika faɗa ba. Gafara ake buƙata kira mu samu, ake roƙa masa. Ba sahabi ne cikin sahabbai ba, Mu'adh bin Jabal ya tsawaita sallah gare su. Yana cikin bin sallah, ya ga sallah ta yi tsawo, sai ya yanke, sai dai ya tashi daban. Sai aka tuhumce shi cewa yayi munafunci, aka kai karan sa wajen manzon Allah. Manzon Allah ya kirawo shi, ya ce ya kuna sallah da jama'a, shikenan sai ka yanke ka je kai taka. Yace Mu'adh yana zuwa masallacin ka ya manzon Allah, yayi sallar isha'i tare da kai, muna can muna jiran sa a unguwar mu. Waɗansu har su gaji sannan sai ya zo. Idan ya zo kuma a madadin ya ja gajerun surori sai ya jawo dogon sura. Sai kuma na ga na gaji, na yanke na je na yi sallah ta ni kaɗai ne ta sallah. Yace kai Mu'azu bai kamata ka fitini mutane ba, ka daina jan doguwar sura lokacin da zaka yi wa mutane limanci, ya kamata ka yi tsaka-tsaki ba tare da ka wahalar da mutane. Sai ce to kai da ka janye ka je kai sallah ka kaɗai me ka karanta? Yace suratul Fatiha kawai na karanta, na roki Allah ya shigar da ni aljanna, ya tsamar da ni daga wuta, ya gafarta min zunubaina. Yace amma kai da Mu'azu a cikin sallah nukan ga bakin ku yana motsa, ban san me kuke cewa ba. Yace wallahi mu ma ba mu wuce nan din ba. Ba su wuce ina ba. Roƙon aljanna, neman tsari daga wuta, neman a yafe musu zunuban. Ce ko kar ba lalle sai ka ji wai mai muka ce ba, mu ma din a nan wajen muka yi ta kawa haula halu dandin sai da Mu'azu, mu ma a nan wajen muka a ba mu wuce nan wurin ba, duk abin da muka karanta nan ne. To ko littafi aka kawo miki jim guda dai bai wuce a roƙi gafara ba, bai wuce kuma a nemi tsari daga wuta ba, bai wuce a roƙan masa afuwa da rahama ba. To shikenan wannan ku ko da yaran ki faɗa Allah madaukakin sarki ne. Kar ku kallafa kanku abin da Allah bai kallafa muku. Allah gane da mu, Allah fahimta da aya ta gaba Allah shi.
لا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروا، واعلموا أن الله غفور حليم.
Wala junaha alaikum, babu laifi akan ku, ku zawarawa da kuke son ku auri matayen da mazajen su suka mutu. Babu laifi akan ku fi ma arraftum bihi, kin abin da kai kuka yi musu jirwaye da kamar wanka da shi, min khitbatin nisa, na neman auren su. Ma'ana idan mace mijinta ya mutu tana cikin kwanakin ta kaba, kai kuma kaga kana son ka aure ta, yanzu kai mata maganan aure bai halatta ba, duk da bata riga ta gama ta kaba ba. To ya halatta ka yi jirwaye da kamar wanka, wato ka yi kwatance, in mai hankali ce sai ta gane. To shine malamai suka yi ta cewa kamar ka ce me, waɗansu suka ce kamar ka ce ka ai duk wanda ya same shi sai ya dace da mace ta gari, sai kai shiru baka ce komai ba. Waɗansu malamai kuma suka ce da Allah idan kin gama ta kaba ko za ki iya sanar da ni, kaga nan ma dai baka. Waɗansu suka ce ka lallai ina ganin ya kamata a ce Ubangiji ta'ala ya hore wa mutum mace kamar shi kenan, sai ki shiru baka ce komai. Waɗansu kuma suka ce sai kai mata kyauta ko kai wa ɗanta kyauta. Idan kai wa ɗanta kyauta, kuma kyauta ba ta naira 5 ba, a ta ga kyauta 1,000, 2,000, ka sa akwai wani motsi a kai. Wai dama Hausawa sun ce ai ba kyauta ba ne ba ɗan zawara kwabo, uwarsa ake so, ko ba haka? To kaga annan dai kai baka ce kana son ta ba, amma kayi jirwaye da kamar wanka. To shine Allah ce babu laifi akan ku. Amma ka fito karara ka ce kana son ta, wannan bai halatta. To amma fa wannan kadai ana yi ne ga matar da mijinta ya mutu take cikin kwanakin ta kaba. Matar da mijinta ya yi mata saki ɗaya ko saki na biyu bata ƙare idda ba, ba shi halatta kai mata wannan maganar dan matsayinta matsayin mace mai aure. Ina fata an fahimta, ita kan ko jirwaye da kamar wanka bai halatta. Kun fahimci wannan walwala? Ko jirwaye da kamar wanka bai halatta ba, saboda mai mijinta na da dama ya zo ce na dawo da ke, shi kenan ta koma, kamar da muka karanta jiya. Saboda saki ne wanda ake yin komai na ɗaya ko na biyu duk zaka iya saka. To amma saki na uku fa, idan mutum ya yi saki na uku ya halatta ka yi jirwaye da kamar wanka? Da yawa daga cikin malamai suka ce ya halatta, domin miji baya da damar komai idan ya yi saki na uku. Dole sai ta yi idda ta auri wani daban sannan su koma wajensa. To tun da ko bai halatta ta koma wajensa ba, nan ma ka iya yin jirwaye da kamar wanka makamancin wanda kai a nan gurin. To amma mu sani nassi ya zo akan wannan, wancan kuma kiyasin sa ake akan wannan. Amma in dai nassi ne kawai a nan gurin ya zo, wala junaha alaikum fi ma arraftum bihi min khitbatin nisa, babu laifi cikin abin da kuka bayyana wa mata a kaikaice dangane da huduba ko neman auren. Ina jin dai duk Hausar ta yi. A ta'arifu din ne yin abu a kaikaice ba a fili sarari ba, ko ka ce jirwaye da kamar wanka, kaga shi ma dai ba fili ka fito sarari ba. Au aknantum fi anfusikum, ko kuma ku koye abin a cikin zukatan ku, ku cewa kowa komai ba, jira kawai kake kana ta tambaya ya wance ko ta gaba ta gaba, har ka fi lissafi. Ka koye abin a zuciyarka, baka ce mata ba, baka faɗa kowa komai ba, jira kake ta gama ta kaba shikenan ka zanto kai ne bazawarin farko dan kar wani ya riga ka. Wannan babu laifi dan ku koye wannan a cikin zukatan ku. Ai aure kuka nufata, ba fasadi kuke, ba ku da laifi a wurin Allah. Shine wa aknantum fi anfusikum. Allah ta alima Allahu annakum satazkurunahun. Ubangiji ta'ala ya san cewa satazkurunahunna, wato za ku ambace su to mata a tsakankaninku da juna. Wani lokaci idan wani ya rasu zai ga ko abokanai ko dangi na kusa ko ɗan uwa ana tattauna game da matar wane, har ana shawara ai ya kamata in ta gama ta kaba wani ka aure ta mana. Allah ya san za ku riƙa irin wannan tattaunawar, ana yi ko ba a yi? Waɗansu idan matar ɗan uwansu ce a ce ai bai kamata a bar ta ta bar dangi ba, tunda sun daɗe da wane ga ƴaƴa, a aure ta dan a riƙe ta tare da ƴaƴanta. To wa zai aure ta? A wane, a wane. Allah ya san sa tazkuruna hunna, za ku rinka ambaton su.
Da haka sai ya halatta muku wannan jirwaye da kamar wanka din, dan kar abin ya ta farfasa a cikin zuciya, ba a baka dama ka fito fili ba, ko ba a baka dama ka yi kwatance ba. Sai aka halatta ma kwatance dan ka samu dan samu relief haka dai haka. Walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Ubangiji ce walakin sai dai la tuwa'iduhunna sirran, kar ku ce za ku yi maganan aure da su a sirrance. Haka waɗansu malamai suka ce ka fito ƙarara kai mata alƙawalin in kin gama ta kaba zan aure ki, bai halatta. Ko kuma la tuwa'iduhunna sirran, waɗansu fassara asir da cewa shine ƙoƙarin neman ta da alfasha, bai halatta ku yi wannan ba illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai fa in za ku faɗi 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 wanda yake sananne a shari'a. In za ku yi magana da su magana irin wadda shari'a ta yi izini, amma ku bayyana magana wadda shari'a ba ta izini ba, ko ka ce zan aure ki karara haka, to wannan bai halatta ba. Ballantana ko mutum ya nemi zai fasadi da ita, wannan ya fi kowa lalacewa ce, min babu aula a nan. An gane ku? Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajal. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kada ku ce za ku kulla igiyar aure tsakaninku da matayen da suke ta kafa, hatta yablugha alkitabu ajala, har sai lokaci ko littafi ya kai ajalinsa. Abinda ake nufi da littafi a nan gurin, hukuncin da littafin Allah ya zartar sai ajalinsa ya zo. Hukuncin da littafin Allah ya zartar, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, har sai sun kai wannan wata 4 da kwana 10 din, to sannan ne za a yi maganar ɗaura aure. Amma a ce dan gaggawa, ai saura kwana 10 ya rage, ai ba komai, ai saura sati ɗaya ya rage, ai ba komai, wannan bai halatta. An fahimta ko? Haka su ma matan kar su yi gaggawa su fita daga takaba lokacin su su, kar su yi gaggawa su fara ado lokacin fara ado din su. Kuma ka'ida ma wadda take mai muhimmanci shine mace za ta zauna ne a gidan mijinta ne ta kaba. Waɗansu malamai suka ce in mallakarsa ne, amma in ba nashi ba ne sai ta koma gidansu. Waɗansu malamai suka ce ko gidan haya ne ba nashi ba, lalle za ta zauna ne a wannan gidan haya ɗin ta yi ta kaba. Sawa'un ya biya ko bai biya ba, in ya biya fa biha wa ni'mat, a cikin kuɗinsa take zaune. In bai riga ya biya ba, to a nan gurin sai wani ya biya mata ko masu gidan su yi mata alfarma. Menene kuma na rashin tausayi, na rashin imani? Kawai zan zaman ta kaba wata fadar kwana 10 sai ka ce baka yarda ba. A matsayinka na musulmi, a matsayinka na wanda ya san ya kamata, ba ka jin kai ma wata rana haka za ta faru ga matarka ko ƴarka ko yayarka ko kanwarka, wanda kuma ta kore ta. Da haka lalle ne za ta zauna a gida, ko da ba abinci sai dai ita a kai mata abinci gidanki. Da haka manzon Allah ya ce wa wata baiwar Allah lokacin da za ta ci ta bar mata abinci ba, bai hatta gida ma ba na shi ba ne. Manzon Allah ce ko ma dai ki zauna hatta ya bulugal kitabu aji, san zaki je ki zauna har sai lokacin ta gaba, lokacin ta gaba yayi. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Ubangiji ta'ala ya san abin da ke cikin zukatanku, da haka ku kiyaye Ubangiji kar ku saba masa. Wa alamu, ku sani cewa anna Allah ghafurun halim, lalle Allah ta'ala ghafur ne, wato mai yawan gafara, sannan halim mai juriya ta yadda bayi na saba masa. Da ya so ya kama su da azaba sai ya kama su, amma sai ya musu jinkiri ko za samu daman tuba. Walau yu'akhiru Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Allah na yawa mutane jinkiri ba don sun gagare shi ba, sai dan wata hikima na cewa ko sun samu tuba. In ko ba masu tuba ba ne ba, domin ɗauki zunubin su cikakke, li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah. A cikin kowanne akwai hikima ta ganin dama da Allah madaukakin sarki yake da su. Sai Allah ya
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المؤمنين.
Ubangiji ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku in tsallaqtum nisaa, idan kun saki mataye, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku riga kun sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, matuƙar ba ku riga kun farlanta musu sadaki sananne ba.
Wato an ɗaura aure irin auren da ake kira nikahu tafwid. Komai ya samu, ga siga, wakilin amarya ya ce na aura maka wadda nake wa wakilci wance bisa ga sadakin da nan gaba za mu yi bayanin sa ko bayan mun yi shawara mu faɗa maka sai ka biya. Kai kuma ka ce na karɓa, ko wakilinka ya ce na karɓa a madadinsa, jama'a sun shaida, ko da ya riga ya tafi. Kaga babu sadaki, ba riga an san shi ba, amma an yadda akwai, ba wai an jefar da shi ba ne. To a irin wannan aure an riga an ɗaura, mutum bai riga ya sadu da ita ba, mutum ko bai riga an san sadakin nawa ba ne ba, sai kuma ya ji ya fasa, sai shi ya saki. Sakin da za ku yi in dan wani abu ne da ya shafi kuna da gaskiya ku saki, ba wai su mutunci kuka yi ba, a kai ne daga dama ka fasa, in kace za ka riƙe ta za ka cuce ta ko za ka zalunce ta. A'a, daga baya ka ga wani aibu wanda bai dace ba, wanda da an koye maka ko wani abu daban, sai kace kai ka fasa yanzu ka sake ta. To wannan sakin da kuka yi ba za a ce ba kun taka dokar Ubangiji. Da akwai dalilin da damar da suke sa mutum ya saki. Shine Allah ce la junaha alaikum, babu laifi akan ku ko ma'aurata, in tallaqtumun nisa, idan kun saki mata, ma lam tamassuhunna, matakar ba ku sadu da su ba, aw tafridu lahunna fariida, matakar ba ku riga kun farlanta musu sadaki. A irin wannan yanayi me za ku yi? Wa matti'uhunna, ku ba su kyauta ta tamattu'i, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. Wannan kyauta da za ku bayar ba a yi mata iyaka ba a shari'ance. Alal musi'i qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. Alal musi'i qadaruhu, wanda ke da yalwa zai bayar da daidai yalwarsa ta dukiya. Mutumin da idan ya bayar da naira 10,000, 20,000 har zuwa 100,000, wannan ba zai sa masa komai ba a cikin dukiyarsa, babu wani damuwa a ciki, to sai ba ta wannan 100,000 din. Mutumin da idan ya bayar da naira 500, naira 1,000 shine iyakacin yinsa, in ya bayar da sama da haka zai kwana a ciki, to sai bayar da wannan 500 ɗin ko ya bayar da wannan 1,000 ɗin. Alal musi qadaruhu, wanda ke da yalwa zai bayar da gwargwadon abin da yake da shi, wa alal muqtiri qadaru, wanda yake da kamfar hannu, wanda yake talaka mara shi, sai ya bayar da daidai abin da yake. Ina fata an fahimta, wato ba iyaka. Dukkan mutumin da zai iya bayar da 30,000 ba tare da komai ya ciwon kai a cikin dukiyarsa, bai ji komai ba, kamar yadda mara shi yake kyauta da naira 5 ne, to lallai ne sai bata 30,000 bayan takarda ta fito. Ina fata an fahimta. Dama sadaki ba a riga an sa shi, ballantana a ce sai an bata. To sai waɗansu malamai suka ce kyauta ta tamattu'i kaɗai ana yin ta ne ga matar da aka ɗaura aure da ita bisa ga irin wannan sifa da muka ambata. An ɗaura aure ba a farlanta sadaki ba, ko miji bai sadu da ita ba a cikin auren, kuma ya zo ya sake ta. To ita ce kaɗai ake wa kyauta ta tamattu'i. Haka waɗansu malamai suka. Amma abin nan da suka faɗa ba su da hujja a kai, domin ya tabbata ga waɗansu matan da an ba su sadaki, an kuma taɓa kusantar su a cikin aure, amma aka kaddara inda za a sake su za a yi musu kyauta ta tamattu'i. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta musu sadaki, da wanda ya wata sadakin kuɗi, da wanda ya sadakin ta shine yanci da aka bata. Ina fata an fahimta. Da wanda Ubangiji ta Allah ya daura auren shi da kansa, Zainab bint Jahsh, an dai farlanta musu sadaki galibin su. Amma tare da haka Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nabi qul li azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Ya kai wannan annabi, sai da matanka, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, in dai ado na rayuwar duniya kuke sha'awa, kawa ta rayuwar duniya kuke so, ba zama na addini ba, ba zama na haƙuri a gidan annabta ba, yau da akwai gobe babu, in dai ado kuke so, ku wataya yadda sauran suke watayawa, fata'alaina, to ku zo, umatti'kunna, in ba ku kyauta ta saki, kyautar da ake biyo mutum idan an sake ta, sannan wa usarrihkunna sarahan jamila, in sake ku saki kyakkyawan saki wanda ba cin mutunci babu zagi. Mahallu shahid a nan gurin, manzo Allah an ce da shi ka ce da su fa ta'alaina ummati kunna, gashi zai ba su kyauta ta tamattu, tare da cewa ko ya ba su sadaki, tare da cewa kuma ya taɓa kusanta. Ga kuma abin da Allah ya ce wa mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu Idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. A waɗannan ba taɓa kusanta su ba. To amma bambancin su da waɗancan, ai waɗannan an farlanta sadaki, amma tare da haka aka ce a ba su kyautar ta mutu. Inda a ce bayar da sadaki na nuna ba za a bayar da kyautar ta mutu ba, dan me za a ba su? Ina fatan kuna fahimta. Dan haka dai kyauta ta tamattu'i bisa ga zance mafi inganci ta shafi kowace mace da aka ce, sawa'un miji ya taɓa kusanta ko bai taɓa kusanta, sawa'un sun daɗe ko ba su daɗe. Kuma hukuncin ta bisa ga zance mafi inganci wajibi, domin lafazin famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, famatti ta'ala umatti'ukunna wa sarrihuhunna sarahan jamila, kama wa ma lakum alaihinna min iddatin ta'tadunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Sannan nan gurin wa matti'uhunna 'ala al-musi'i qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu, dukkan su fi'il al-amr ne. Fi'il al-amr kuma ana ɗaukar shi a wajib. Ba mu da yadda za mu mai da shi mustahabi sai in mun samu qarina. In ko babu qarina dole ya buƙa ala kaunihi wajib aw dalan ila wujub. Dole sai na aka ƙyale shi ci gaba da nuna ba. Kuma dan guna fahimta. To da haka ko wanda ya saki mace kenan sai ya ba ta kyautar ta mace. Kuma wannan kyauta ta mace gurgurdan halin. In mai kuɗi ne da yawa, kila wani zai iya ba ta 100,000, wani zai ba ta 200,000, ba komai ba ne ba cikin dukiyarsa. Mai kuɗi ne da yawa, yana da kamfanoni, yana da motoci, yana da kuɗi a gida da waje. Me 100,000 a wajensa? Me 200,000? Me rabin miliyan ɗin ya bata wannan ba komai ba ne ba. In wannan shine zai bayar, ba abin da ya ciwon kai cikin dukiyarsa, to dole ya bayar da wannan. Talaka kuma wanda shi 500 kawai zai iya bayarwa, in ma sama da haka kuma yadda na faɗa da zai kwanci to sai bayar da wannan a hakura. Ta ba ta san Allah ya ce alal musi qadruhu wa alal muqtiri. Ai da kajin al muqtiri ka san ba lafiya yake zaune ba. Al muqtiri qadruhu mata bil ma'ruf. Ubangiji ta Allah ce mata'an, wata kyauta ce da za a bayar bil ma'ruf ta hanyar da ta dace a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki. Hakkan alal muhsinin, haƙƙi ne da Allah ya wajabta akan masu ihsani. Da wannan ne Malikiya suka ce tamattu din ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Aka ce saboda me? Saboda suka ce a nan ya ce haqqan alal muhsinin, a can gaba ya ce haqqan alal muttaqin. Suka ce ai ba kowa ne muhsini ba, ba kowa ne muttaqi ba. Muttaqi da muhsini ba su da yawa cikin mutane. A ce kenan mustahabbanci ne ka zama muhsini, mustahabbanci ne ka zama muttaqi. A wasu sauran malamai suka yi musu raddi suka ce a'a, ai ko in san samu ne kowa ya zama muhsini, kowa ya zama muttaqi. Babu ko yadda za a yi ka zama muhsini din ko ka zama muttaqi din sai in kana bin abin da aka ce yi, kana barin abin da aka ce bari. Anan Allah ya ce wa muttaqi sai ka bayar dan ka zama muttaqi ko dan ka zama muhsini. Ina fata mun fahimci wannan. Sai aya ta gaba nan.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح، وأن تعفوا أقرب للتقوى، ولا تنسوا الفضل بينكم، إن الله بما تعملون بصير.
Wa in tallaqtumuhunna, in ko kun sake su ne min qabli an tamassuhunna, kafin saduwa da su, wa qad faradtum lahunna fariida, amma tuni kun riga kun farlanta musu sadaki, an san sadakinta ₦10,000 ne ko 5,000 ne, ka riga ka biya sadaki ko yana nan akan ka a matsayin bashi, amma an san nawa ne, gashi kuma an ɗaura aure, baka riga ka sarde ba sai ka sake ta. To a irin wannan yanayin menene abin da za ku yi? Sai Allah ce fa nisfu ma faradu, abin da ke kanku shine ku bayar da rabin abin da kuka wajabta na sadaki. Ma'ana idan mutum ya auri mace bisa ga sadaki ₦10,000, an ɗaura aure an biya sadaki, ko kuma aure ana bin shi bashin sadaki, sai kuma ya zo sake ta kafin ya fara saduwa da ita, ɗaura aure kadai ya tabbatar mata da rabin sadaki. Da haka yanzu ba zai ce a bashi sadakinsa gaba ɗaya ba, sai ya ɗauki rabi sai ya bar mata rabi. Ina fata an fahimta. Inda a ce ya taɓa saduwa da ita, to ta ci dukkan sadaki gaba ɗaya. Amma tunda bai taɓa kusanta ta ba, shi kenan tana da rabin sadaki. Shine fa nisfu ma faratu.
Illa an yi afuna, sai fa in su mata din sun yi afuwa. Ta ce ta yafe maka ga sadakinta gaba ɗaya, to wannan tunda ita ce ta ga dama ta yafe sai ta karɓa. Wannan ga wadda take mallakar al'amarin kanta kenan, babbar mace mai wayo mai hankali. Aw ya afuwa allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda a hannunsa igiyar daura aure take ce ya yafe. To wannan ma idan wanda a hannunsa igiyar ƙulla aure take ce ya yafe, to shi ma nan gurin yafe wasu ta tabbata. To malamai sun yi saɓani, wane ne allazi bi yadihi uqdatun nikah? Abdullahi dan Abbas yana ganin allazi bi yadihi uqdatun nikah shine waliyuz zawj, waliyuz zawj wato alwalin mace. Idan yarinya ce karama sai ta yafe da kanta, in ta ce ta yafe ga sadakin ta duka shikenan. Idan babba ce wadda ba karama ba, a'a wato idan babba ce kai sai ta ce ta yafe da kanta shikenan. Amma idan karama ce to shikenan sai mahaifinta ya yafe a madadinta ko alwalin ta ya yafe a madadinta, shine au ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah. Waɗansu malamai suka saba wannan fahimta ta Abdullahi dan Abbas, suka ce allazi bi yadihi uqdatun nikah shine azzawj, miji, dan shine a hannunsa ya kulla aure yake. An fahimta ko? Ma'ana idan mace ce ta yafi ga sadakinka gaba ɗaya, shikenan ya halatta ka karɓa duka. Amma idan kai kuma ka ce na yafi, kai miji a madadin ka karɓi rabi, sai ka ce a'a ta riƙe duka ma kai ka yafi, shi ma wannan ya halatta. To ɗaukan ayar a wannan tsarin shine zai fi bayar da dama na ya shafi ɓangaren mace da kuma ɓangaren miji. Illa an yi akuna, sai in mata sun yafe, aw ya afu allazi bi yadihi uqdatun nikah, ko in miji ya yafe. A jumlace dai a taƙaice abin da ake nufi a nan gurin shi, idan mutum ya ɗaura aure da mutum a bisa ga wani sadaki sananne, sai mutum ya zo ya sake ta kafin ya fara kusantar ta, to ya sani cewa a shari'ance ɗaura aure ya tabbatar mata da rabin sadaki. In 10,000 ne, ɗaura aure ya tabbatar mata da 5,000. In 20,000 ne, ɗaura aure ya tabbatar mata da 10. Lokacin da ya sake ta tunda bai taɓa kusantar ta ba, sai a dawo masa da 10 canjin sake, ko a dawo masa da 5 canjin sa inda 10 ne baya. Sai in ta ce ɗauki gaba ɗaya na yafe maka, to ya halatta ya karɓa. Dan Allah ce fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu wa ni'a. Wannan gurin ya zama umumi, sai mu ɗauke shi a can gurin. Ko kuma shi ya ce a'a, tunda sai ni ne daga dama na na suke bin na bar mata, to shi kenan. Bayan ta ce to na gode, shi kuma ta ce to kyauta ta tamattu ifa, tunda a ce wa matti'uhunna alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'a bil ma'ruf, tunda wancan daban wannan daban. Ina fata an ba wani na'am na'am, duk sai kun biya. Dan ba wanda yake biya, kowa kawai sai dai mutum ya kore ta ya ce kawai ya kori kura su zo su kwashe kayan ta, ba haka mutane suke ba. Saboda haka wannan shine ka'idar. Yanzu dan Allah a cikin wannan tsari wanda muke karanta tun daga jiya zuwa yau, musulunci gata yayi wa mata ko tursasa musu? Gata take ta musu. Da haka a nan gurin abin da ya kamata duk masu cewa masu da'awar yancin mata su kula, su kalli dokokin Allah, ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah, irin yadda suka yi wa mace adalci, suka yi mata infaq. Kar su kalli ayyuka na ɗaiɗaikun waɗansu bara gurbi cikin musulmi. Dan wani mutum ya azabtar da matarsa, dan wani mutum ya zalunce ta, dan wani mutum ya daki, dan wani mutum ya yi duk abin da ya yi wanda ba ayoyin Alƙur'ani suka goyi bayansa ba, ba wai hadisai ne na manzon Allah suka ba shi lasisi ba, shikenan sai a jingina a musulunci a ce musulunci ya tursasa wa mace ya ci mutunci ta. A'a, wani bara gurbin musulmi ya ci mutunci, amma musulunci bai goyi bayan abin da ya na zalunci. Inda ana aiki da shari'ar musulunci a ƙasa ta ɗauka al'amarinsa zuwa ga amirul mu'minina ko zuwa ga wanda yake a madadin amirul mu'minin ta kai kotun musulunci, dole za a kwato masa haƙƙinsa daga wajen azzalumin mijin da ya zalunci. To da haka wannan ya kamata su mata su kalla, dan kar a kururuta musu kururuwa irin su shedan kuma su ansa kiran shedan ba tare da sun farga ba, su yancin mata, yancin mata, yancin mata. Wannan ana so a zalunce su ne ba su fahimta ba. Amma ba wanda yake cuci mace a duniya irin bature, ba wanda yake cutar ta yake ci gaba da cutar irin bature. Dan yanzu a nan gurin idan yarinya mace tana yawo tana talla a ƙasashe irin namu, tana tallan gyada, tana tallan abinci, tana tallan goro, duk waɗanda suka yi makaranta za su rena mata hankali. Sai ai local ce gashi nan tana talla, ai illiterate ce tana talla, ai wace ce da sauransu. To waɗanda suka yi karatu sun suka kammala, su kuma sai a rinka talla da su, a yi tallar taya da su. Daga tayar mota sai mace ta buɗe cinyar ta kusa da tayar, a ɗauki hoton tayar da motar, sai ka rasa me za ka kalla, tayar ko cinyar. Ma'ana ana tallar taya da cinyar. Idan za a yi tallan cingam Da ke za a yi talla. Idan za a yi tallan makilin da hakoranki ne za ki buɗe a ɗauki hotonsu don ki yi tallar makilin. Idan za ki duk wani abu na fitsara sai kasance tun daga tallar giya har tallar tayar mota, har tallar chewing da yara za su ci mai danko, har tallar kowane irin abu duk ya mace ce ake sawa. To duk wannan gata aka mata ko yanci aka bata? Cin mutuncin ta aka yi. Cin mutuncin ta aka yi. Sabulun wanki mace za a sa, sabulun wanka mace za a sa, chalk na rubutu a makaranta mace, biro na rubutu mace, duk za a sa ƴar talla. Ƴar talla mai certificate kenan. Ita wannan ba ta da laifi a wurin turawan yammacin duniya da almajiran su nan cikin gida namu. Dan ita wannan wayayya ce, ƴar talla ce mai certificate. Kaddara an ɗauke ki sakatariya, kin zama sakatariya ga wani mutum ko mai dukiya ko kuma wani jami'in gwamnati. Duk wannan fa an yi miki haka ne ke dan a amfana da yarin take da kuruciyar. Dan za a ɗauke ki na ajiye ki a ofis ɗin a koya miki hatta yadda zaki magana, har yadda zaki ansa waya sai an koya miki. Dan da ke ce da muryar ki zaki rinka kiran customers ga waɗannan ma'aikata na wannan kamfani, ko in wani kamfani ne mai zaman kansa, ko in wani ofis na gwamnati. Da muryar ki dole sai kin yi ladabi, kuma duk wanda ya zo sai kin ga yadda shi, in kin kalle shi kanki daure fuska sai kin yi murmushi. Duk kuɗin da za su baki na albashi sai kin yi ciko kafin ma ki biya su. Don albashin da za a baki, da shi zaki sai atamfa mai kyau, da shi zaki sai takalmi mai kwaskwas, da shi zaki sai man shafawa, man gashi, komai naki duk fa danki musu hidima, su a ƙarshe su za su kalla su more, kuma sai kin yi ciko. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Ana nan idan kin kwana biyu kuma kin tsufa, sai a cire ki daga wannan sakatariya din, kuma sai a mayar da ke kuma wani wuri daban. Yanzu ba a son ajiye ki akan kanta dan kar ki kori mutane, kin tsufa, fuskar ki ta daina burge jama'a. Muryar ki da an ji muryar ki ta riga ta canza, kuma kin kwana biyu sai a kawo wata kanwar. Kina nan ma wata rana ƴarki za a kawo. Duk ko mutum ɗaya ne ya kashe ƙuruciyarki, ya kashe ƙuruciyar kanwarki, ya kashe ƙuruciyar ƴarki, shi kaɗai namiji guda ɗaya. Akwai zalunci da yafi wannan da cin mutuncin da yafi wannan? To amma duk wannan su mata waɗanda ba su gane, ba su da wayewa ta fuskar addini, ba su fahimta. Sai ɗauka wannan shine ci gaba. Ai ki fito ki ma ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki ka faɗa da ka faɗa da maza, ki yi me, ki je ki ce me, dan ba za a dake ko kowa. Kuma ƙarya suke su kansu a ce wai ai ka faɗa da ka faɗa. Su ma sun san ƙarya suke, ko ban ɗaki suke sai sun ware na maza daban na mata daban. Saboda ka'idar daban ne suke da su. Kowa yana da kasa'is nashi wanda ya ci karo da ɗan uwansa. Ta yaya za a ce sun zama ɗaya? Duk zancen banza ne a ce sun zama ɗaya. To ya kamata mata na musulmai su gane irin waɗannan dokoki da Allah ya zayyana mana nan cikin suratul Baqara, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Nisa sughra, suratul Talaq, da irin wanda ya zayyana cikin suratul Tahrim, da irin waɗanda ya zayyana a wurare daban-daban. Ga babuka nan daban-daban a cikin Sahih Bukhari. Sura su sun Allah ya warewa mata a cikin Qur'ani suratul Nisa'i, amma ba a ce suratul Rijal. Duk wannan ba kulawa ba ne da haƙƙin su, da kula da mutuncin su, da karrama su, da ba su matsayin da ya dace da su. To duk wannan bai ishe ki ba, kuma sai an zuga ki kina zaune cikin mutunci, an wajen miji ya ciyar da ke, ya yi miki sutura, ya baki ɗakin kwana, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, sai kika ce ke ba ki son wannan, so ke ki fito da kanki ki nema. To dan kika fito da kanki, shi kanki namiji ya san da kika fito ba za ki masa amfani mai yawa ba. Don da aka ce ga wani kamfani yana da leburori 10 maza, ga wani kamfani yana da leburori mata, in har ana buƙatan adadin matan da za su kai daidai da 10 can maza, sai fa an sami mata 20 zuwa 30 ko 40. Kuma a ce duk a ɗauke su a matsayin matakin albashi iri ɗaya, wani kamfani ne zai samu tangarɗa tsakanin na farko ko na biyu? Na biyu ne zai samu tangarɗa. A ba su matakin albashi iri ɗaya, don matsayin su iri ɗaya, takardar shaidar su iri ɗaya, ko kaza ɗin su iri ɗaya. Sannan kuma ta zo dole ta haihu, idan ta haihu a ba ta hutun haihuwa, tana da ciki an ba ta hutun ciki, ta haihu an ba ta hutun haihuwa, to yaushe za ta yi aiki? Kin yan watanni kaɗan an samu juna biyu, an samu juna biyu dole a rinka, ko dai a ce ta zo rabin yini ko kuma a ce gaba ɗaya ma an ba ta. Shi ko namiji yana nan ba juna biyu ba kaza ba kaza ba kaza, yana ta aiki gogan naka. To ke kuma cikin tun ma yana jariri kafin ki fara samun hutu an riga an shiga abin nan matsala da ke. Domin kin fara ƙwarnafi, kin fara amai, duk ana cikin tashin hankali. To wani aiki zaki je a samu kwanciyar hankali? Lokacin da kike fita wajen aiki da juna biyu, Kowane namiji haushin su take ji, dan wani namiji ne ya tsora mata wannan dakon da take ɗauke da shi, sai ta ji haushin dukkan maza dan saboda. Duk waɗannan ababai ne da Allah ya tsara wanda ya bambanta mu da juna ta hanyar khasa'is namu. Idan aka ce dole sai an haɗe, to an shiga cikin rigima. Da haka amma idan muka ɗauka za mu baiwa mata ‘yancin su da addini ya ba su, ‘yanci na addini, ‘yanci na imani, ‘yanci na sallah, ‘yanci na zakka, ‘yanci na mallakar dukiya, ‘yanci na kyauta, ‘yanci na kaza, ga sunan a cikin Alqur'ani, ‘yancin sadaki, ‘yancin kyauta na tamatsi, ‘yancin ciyarwa, ‘yancin tufafi, ‘yancin kaza, ‘yancin kaza, ga sunan a lissafa cikin Alqur'ani mai girma masu tarin yawa. Waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu gurgurdai da ayoyin Alqur'ani suka nuna, gurgurdai da hadisan suka nuna. Ka duba ka ga da wannan aya take dake dake, idan kaza ne kaza ne, idan kaza ne kaza ne. Illa an yi abu in ta yafi, in ba ta yafi ba sai a bani kana dole a bata. Aw ya afu wallazi bi yadihi, ko shi in miji ya yafi. Mun gane? Ubangiji ta ala ce wala tansu al-fadla wa anta afu aqrabu littaqwa. Wa anta afu, ku yi afuwa din, wato kai miji ku yi rige tsakaninka da mata, sai a riƙe sadakin na bar miki gaba ɗaya babu komai, ko kuma ita tana ƙoƙari a gashi duka gaba ɗaya riƙe tun da dai ai ba abin da ya taɓa gudana, ka je ka sake wani auren da shi. Wa anta afu, ku yi afuwa wa junanku, aqrabu littaqwa, shi ne yafi kusanta ku zuwa ga taqwa. Wala tansaw al-fadla bainakum, kar ku manta da fifiko da ke tsakaninku da juna. Inna Allaha bima ta'maluna basir, lalle Allah ta'ala basirun, wato ainihin mai gani ne bima ta'malun, dangane da abin da kuke aikatawa. Allah ce
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. وإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ubangiji ce hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli gaba ɗayan ku, was salatil wusta, kuma ku kiyaye sallah mafificiya. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya lillahi a gaban Ubangiji, ko ku tsaya domin Allah, qanitina bi ma'ana sakitina, kuna masu shiru, kuna masu kawaici ba tare da yin zance a cikin sallah ba. Duk abin da za ku yi cikin sallah, abin da ya shafi karatun Alkur'ani ne da tasbihi da addu'o'i irin waɗanda aka karanta muku. Fa in khiftum, idan ko kun samu kanku cikin hali na tsoro, tsoro wanda yake mai tsanani, farijalan aw rukbana, to ya halatta ku yi sallah rijalan, kuna tafiya a ƙasa, aw rukbanan, ko kuna haye akan ababen hawan ku. Fa iza amintum, idan ko kun samu aminci, tsoro ya kau, fazkurullaha kama allamakum, to ku yi ambatan Allah irin yadda ya koyar da ku. Ma'ana ku tsayar da sallah kamar yadda ya koyar da ku, da tsayuwa da ruku'i da sujada da sauran karatuttuka da komai na sallah. Kama allamakum, kamar yadda Allah ya sanar da ku, ma lam takunu ta'lamun, abin da da ku ba ku kasance kun sani. Fadin Allah ta'ala hafizu ala salawat ya shafi kiyaye dukkan salloli gaba ɗaya, salloli guda biyar ne. Sai kuma ya ce was salatul wusta, da sallah mafificiya. Wace ce sallah mafificiya? Malamai sun yi saɓani a kanta, amma dai zance mafi inganci sallah mafificiya ita ce sallar la'asar, domin hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da kuma cikin Sahihul Muslim, manzon Allah ya nuna as-salatu wusta ita ce sallar la'asar, cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli har la'asar din tashi da ciki. Cewa was salatu wusta keɓance ta ne da ambato bayan tashi da cikin taro, sai zanto taksis ne ba'da ta'mim. Wani lokaci akan ambaci abu cikin taro sai a ware shi kaɗai domin nuna muhimmanci. Wannan shine hujjar da waɗansu malamai suka rinjayar da wal asri innal insana lafi khusr, cewa rantsuwa ne da lokacin sallar la'asar, tunda a cikin sallolin yini ita ce sallah mafificiya, tunda Allah ya ce hafizu ala salawati tana ciki, sannan ya ware ta kuma ya ce was salatul wusta, manzon Allah kuma ya ce salatul wusta ita ce sallar la'asar. Da haka wal asr kenan rantsuwa da lokacin la'asar. An fahimta ko? Wato wannan na nuna matsayin sallar la'asar. Kuma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari wanda manzon Allah ke cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna musanyar aiki zuwa wajen ku dare da rana. Akwai mala'iku da suke sauka daga sama lokacin sallar asuba, ba za su koma wajen Ubangiji ba sai lokacin la'asar. Akwai wanda za su sauko lokacin la'asar, ba za su koma wajen Ubangiji ba sai lokacin asuba. Kaga suna musayar ayyuka ne a lokacin waɗannan salloli guda biyu wanda la'asar suna ciki.
Yayin da duk suka je wajen Ubangiji, sai Ubangiji ya tambaye su kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina? Sai ce mun bar su suna sallah, dama mun je wurin su kuma suna sallah. Tare da cewa Ubangiji ta'ala ya san abin da bayi ke, amma dan saboda mala'iku su ba da shaida akan ayyukan kirki da muke yi, shi yasa sai yake turo su dan su kiya kiwaci me muke ciki kuma su je su kai masa bayani subhanahu wa ta'ala. Dan haka bai sallar la'asar ita ake nufi da as-salatul wusta. Fadin wa qumu lillahi qanitin, lafazin al-qunut wani lokaci yana nufin yin shiru, wani lokaci yana nufin da'a. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min al-qanitin. Ya Maryam qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Al-qunut yana nufin da'a a wani lokaci, a wani lokaci kuma yana nufin yin shiru ba tare da yin magana ba. A nan da Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu yin shiru. Abin da yasa muka fassara shi da cewa yin shiru, wato saboda hadisi da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a farkon musulunci da ya halatta ana cikin sallah ayi magana. Ka iya shigowa masallaci ka tambayi wanda yake kusa da kai wanda ya fara sallah tare da liman, bayan ka shiga cikin sahu ka yi kabbara ka ce wai raka'a nawa akai? Ya taɓa idan ai kai sa'a, ai raka'an ƙarshe ce wannan. Ma'ana an yi uku yanzu ta huɗu ake. Ya halatta ai wannan ana cikin sallah babu komai. Amma sai Allah ya saukar da wannan aya, hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Daga nan sai aka haramta yin magana a cikin sallah. Yasa wani sahabi Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami shi bai san wannan ayar ta sauka ba, sai ya zo ya samu sahabbai suna cikin sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ci yayi kabbara ya shiga sallah kuma ya ci gaba da yi musu magana. Su kuma sai zungurin su suke, wannan ya zungure shi nan, wannan ya zungure shi nan, shi kuma yana magana. Sai kare magana shi, yo mene kuke shuri na, mene kuke zo, ya wani kuke halalata? Suka yi tayi da har suka gaji, shi bai daina surutu ba, suka gaji suka daina, sannan yayi shiru. Bayan an kammala sallah sai manzon Allah ya kira shi, yake cewa wallahi ban taɓa ganin malami ba irin manzon Allah. Yace wallahi man tahara li wala nahara, bai mun tsawa ba, bai hantare ni ba. Kirawo ne ya ce ya kai Muawiya, sallah ɗin nan da kuke ji da gani daga yau sai yau ba abin da yake halatta a yi a cikin ta na maganganun yan adam. Abin da kawai ake yi karatun Qur'ani da tasbihi da addu'a da kaza da kaza. Yace manzon Allah bai ce da ni in rama wannan sallar ba ma, tunda lokacin ban riga na sani. A cikin hadisin ba a ce ya maimaita wannan sallar ba, shikenan ta riga ta wuce, sai dai yake yi kuma wani lokaci na gaba. A ce idan mutum na wani kuskure cikin sallah a yau sai ya ji karatu an ce masa abu kaza kuskure ne, sai mu ce ya rama sallolinsa na shekara 5 baya, shekaru 10 baya, sun riga sun yi. Ko ta la'asar sun ɗazu ba zai rama ba, sai dai ya kiyaye ta magariba da ta isha'i masu zuwa zuwa illa ma sha Allah cewa ya daina wannan kuskuren. Shine wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya a gaban Allah kuna masu natsuwa, ma'ana ku yi shiru babu magana. Amma faɗin Allah ta'ala fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, wato wannan ɗaya ne daga cikin halaye na tsoro da mutum ke yin sallah. Sallar tsoro ita ce sallah wadda ake ana cikin yaƙi, ana cikin hali ba zaman lafiya, kamar ana cikin faɗa. To tsoro ɗin iri biyu ne. Akwai tsoro mai tsanani, shine wanda wannan ayar ta yi magana. Tsoro mai tsanani, kun riga kun rintaɓe ana gwabza faɗa tsakaninku da kafirai, ga kuma lokacin azhar, ga kuma lokacin la'asar yayi. Duk wanda yake da alwala a cikin sai ya ci gaba da sallar sa haka. Ana faɗa ana sallah. A wannan lokacin maganar ruku'i da maganar sujada duk an yafe maka shi a cikin sallah. Za ka yi kabbara Allahu akbar, ko kana fiki da bindigan kana karatun Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Ka gama Fatiha, ka yi karatun sura gurgudun yadda ya sauƙaƙa, wal asr ce, inna a'tayna ce, qul huwallahu ce, Allahu akbar, wai ruku'i ne, amma ba za ka duka ba dan kana gani. Sami Allahu liman hamidahu, ka dago ka sake yin saiti wani wuri. Allahu akbar, wai sujada ce, amma ba za ka yi goshin ka tafi ba. Haka za ka yi sallah ima'a. Shine fa in khiftum, idan tsoro yayi tsanani, farijalan aw rukbana, to ku yi sallah din koda kuna cikin halin tafiya, koda kuna haye akan dawakin ku, koda kuna cikin tanka, koda kuna cikin ramuka, ku yi ta bisa ga kwatance, ba magana sai an yi ruku'i ko sai an yi sujada da za ka goshi kasa. Manzon Allah ce mustaqbil qibla aw ghayra mustaqbil, kuna masu fuskantar qibla ko da ku fuskanci ba riga an yafe, farjalan aw rukbana. Amma tsoro wanda ke ba mai tsanani ba, an riga an fita filin daga, ana jin tsoron abokanan adawa suke zuwa a kowane minti mai zuwa nan gaba.
Kar ku je ku fara sallah gaba ɗaya su zo su same ku cikin ruku'i ko cikin sujada. Su faki idan ku kun yi sujada su bi ku, fa yamiluna alaikum mailatan wahida. To a lokacin sai ku kasa kanku gida biyu. Rabi su yi sallah tare da liman, rabi kuma suna gadin inda ake tsammanin abokan adawa za su. In waɗannan sun gama sai su yi sallama su tafi, sai waɗancan su taho. Tana da siffofi har guda huɗu. Kila idan Allah ya kai mu suratul nisa'i mun yi bayani akai. Amma ɗaya daga cikin siffofinta wadda take ita ma ta shahara za ta tabbata cikin hadisi shine liman zai yi cikakkiyar sallah tare da sahun farko. Rabin sojoji. Bayan ya yi sallama sai su tafi, sai waɗancan su taho, su kuma su zo su kuma yi musu sallar su daban, yi musu limancin wannan sallar. Abin da sa na zaɓi in kawo wannan ta tabbata cikin hadisi ingantacce. Lokacin da ya yi wa mutanen farko ko kashi na farko sallah cikakkiya ya yi sallama, kaga ya yi sallarsa ta farilla. Idan ya tashi zai yi wata domin ya limanci ga waɗanda su ba su riga sun yi sallah ɗin ba, yanzu shi me yake yi? Nafila ke so ko farilla suke yi? Kuma annabin ya yi hakan a aikace. To ina maganar cewa mai nafila ba zai yi farilla ba, farilla ba zai yi mai nafila ba. Ina fatan kun fahimta. Dan wannan cikakken muhallin shi wanda ita akwai wata sifar ya yi rabi da waɗannan, ya tashi ya tsaya, waɗannan su cikawa kansu, sannan waɗannan su zo ya yi musu rabi, su kuma su tashi su cikawa kansu. Wannan kuma bambance-bambancen da ke tsakanin su dai kamar yadda na faɗa, idan mun je wajen faɗin Allah ta'ala, wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Karshe fa iza tuma'anantum fa aqimus sala. A nan gurin kuwa fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullah. Fa aqimus salata a can shine fadhkurullah a nan. Domin siffar sallah ta sha bamban da sallah ta yau da gobe. Shi yasa Allah ce idan kun samu kanku cikin aminci to sai ku yi sallah wanda take ta yau da gobe ita aka saba. Idan ana cikin tsoro kuma sai a koma cikin hali na emergency, hali na tsoro din kuma a je a yi. A nan gurin sai ce fa iza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. A can fa iza tuma'anantum fa aqimus sala. Fa iza amintum a nan shine fa iza tuma'anantum a can gurin. Fa aqimus salata a nan a can gurin shine fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Li'anna alqur'ana yufassiru ba'dahu ba'dan. Dan alqur'ani sashin sai yana fassara sashi. Wanda duk yake so ya ci kasuwar tafsiri to shine sai ya kulla kawance tsakanin ayoyin alqur'ani. Ya kulla dangantaka da juna tsakanin suratul nisa'i da suratul baqara da ali Imran da maryam da sauran surori, to sai ya samu sakamako da zai faɗa. Fa iza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Sai Allah ya
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف والله عزيز حكيم.
Allah ce wallazina yatawaffawna minkum, waɗanda mutuwa ta zo musu cikin ku, wa yazaruna azwajan, kuma suka bar mataye na aure, wasiyatan li azwajihim, to za su yi wasiya ga matayensu din mata'an, cewa a ciyar da su daɗi, wato su zauna a cikin gidajensu na mazajensu ilal hauli, har zuwa ga shekara cikakkiya irin yadda aka saba yi tun kafin saukar alkur'ani, ghaira israjin, ba tare da an fitar da su ba. Fa in kharajna, in su suka fita da kansu daga cikin gidan miji, ba ƴan uwan miji suka kore su ba, fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna, to babu laifi akan ku ya ku waɗanda suke wakilai na ɓangaren miji ko dangin miji, babu laifi akan ku fima fa'alna fi anfusihinna, dangane da abin da suka aiwata wa kawunan min ma'arufin, na wani abin da yake sananne. Wallahu azizun Hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz mabuwayi, sannan kuma Hakim wanda yake mai hikima.
Wannan aya shafaffiya ce ta fuskar hukunci. An bar ta a cikin Alqur'ani dan mutum ya karanta ya samu lada. Amma abin da take nunawa na cewa mace za ta zauna a gidan miji har tsawon shekara ɗaya, an shafe shi da ayar farko da muka karanta a yinin yau. Wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Sai ya zanto da can ta kaba shekara guda ne, amma sai aka dawo da ita wata 4 da kwana 10 dan saboda sauƙaƙawa al'umma. Haka Ubangiji madaukakin sarki ya zartar. To a cikin Alqur'ani gaba ɗaya, sai inda kaji an ce aya kaza an shafe ta, aya kaza ta shafe aya kaza, to galibi wadda aka shafe ita ce take fara zuwa, wadda ta shafe ta sai ta zo daga ƙarshe a cikin lissafi ko a cikin jerin ayoyi. Kaga a nan gurin sai ya zanto cewa abin ba haka ba ne ba, wadda ta shafe ita ce ta fara zuwa a jerin ayoyin suratul Baqara din, wadda aka shafe sai ta zanto daga ƙarshe. To irin wannan a cikin Alqur'ani wuri biyu ne kadai, daga nan cikin suratul Baqara sai kuma cikin suratul Ahzab. Allah madaukake ce la yahillu lakan nisa'u min ba'd wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqib. Wannan aya ita ce ta ƙarshe in mun kwatanta da wacce za mu kawo yanzu wacce ta fita, ita ce faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Kuma wannan sai ya zanto ita ce ta farko a lissafi, waccan ta ƙarshe, amma sai ya zanto cewa wannan sai ita ta shafe wacce. Su biyu ne kawai cikin suratul Baqara, daga suratul Baqara sai suratul Ahzab, in banda nan ba su da ko ina cikin Alqur'ani. Da ta gaba shekara ɗaya an maita ita nawa? Wata 4 da kwana 10. Mata a cikin Hausa da shekara ɗaya kenan, sai aka ce arba'a ta ashirin. Wallahu azizun Hakim, Allah shine aziz, shine Hakim, wato mai hikima sannan kuma mai izza cikin al'amari. Sai Allah ce walil mutallaqati.
المطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Walil mutallaqati, lalle mataye waɗanda aka sake su suna da mata'un, kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. An fahimta ko? Kyauta ta kwantar da hankali, kyauta ta lallashi. Bil ma'ruf, wadda za a bayar ta hanya sananniya a shari'ance, daidai ruwa daidai tsaki, bisa ga ka'idar alal musi qadaruhu wa alal muqtiri qadaruhu. An gane ko? Hakkan alal muttaqin, wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta shi akan masu takawa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Ubangiji ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum taqilun, dan ku zanto masu hankaltar hukunce hukuncensa kuma ku yi aiki. A nan gurin wata balaga da malamai suke faɗa shi ne, ana cikin magana dangane da hukuncin mata tun daga saki zuwa ga idda zuwa ga reno, an saki ta da za ta samu sadaki gaba ɗaya ko kuma rabi ko menene, sai aka yanke, sai aka ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Da aka kare wata ne to ko mun aka sake koma kan hukuncin. Wai saboda rikicin mata wani lokacin sai saka manta da sallah in baka yi hankali, sai ya saka fito da riga bai ba su sani ba su tar maka game da muka faɗa jiya. Shi yasa ana cikin wannan rikicin sai Allah ya hafizu ala salawati, kar a bata ma rai har ka manta da sallah. Wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina fa in khiftum farjalan aw rukbana. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. A yau daga yau bi iznihi ta'ala za mu fara salatu tahajjud a wannan. Yan uwa da dama sun yi tambaya, shin ya halatta haɗawa guda biyu tsakanin sallar tahajjud da sallar tarawihi? Zance mafi inganci, at-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud. At-tahajjud ita ce tarawihi, tarawihi ita ce tahajjud, kuma ita ce qiyamul layl, kuma ita ce qiyamul Ramadan. Da manzo Allah ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Waɗanda za su kasa su yi tarawihi daban, su yi tahajjud daban, to in har sun yi rakawoyi sama da 11, sai in sun ɗauki wata fatawa ce cikin fatawoyin malamai da suke cewa ya halatta a yi sama da raka'a 11, kamar yadda malaman Saudiya suke aiki da wannan fatawar. In ko sun ɗauki tahajjud ɗin kaɗai, su yi isha'i, su jinkirta a ƙarshen dare su zo su yi tahajjud, to wannan sun tafi kan hadisin Bukhari kenan da Ummuna Aisha take cewa a cikin Ramadana da wajen Ramadana annabi bai taɓa yin ƙari akan raka'a 11 ba. Idan mutum ya ɗauki wancan na farko, to ya bi wata fatawa ce ta malamai. In ya ɗauki wannan na biyu, ya bi hadisi ƙarar cikin Bukhari ko Muslim. Ubangiji ta'ala ya mana gaban ƙasar. Ba rigima, ba faɗa da juna. Wassalamu.